Ko ahlul baiti, to ana nufin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda aka faɗa haka ko ba a faɗi suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ana nufin iyalan gidansa. Da an ce ahlul baiti kawai gidan Annabi ake nufi. In har wani ake nufi to sai an faɗo sunan, a ce alu Abubakar ko a ce alu Umar, sai an ambaci suna. Amma ka ce alul baiti kawai, to kawai ka fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Wasu suka ce ali daga ala ya ulu ne, ay yarji'u, saboda shi wanda yake mai gida kusan duka iyalansa gare su ke komawa, duk sanda wani abu ya taso to za a nemo mai gida ne. To daga nan aka samu alu. Sau aka ce alin mutum, to matansa sun shiga, matansa sun shiga, ahalinsa sun shiga. Malamai sun yi batutuka daban-daban wajen tantance alin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su waye alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su waye ahlul baiti. Malamai a littattafai sun yi batutuwa daban-daban. Wasu su ce alin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi su ne zurriyarsa kadai, wato ‘ya'yansa kawai su ne alayensa. Wasu suka ce a'a, Banu Hashim khassa, wanda suka fito da gidan Banu Hashim su kadai ne alayensa. Wasu suka ce duka Qurayshawa ma alayensa ne. Saboda kaga Banu Hashim, Banu Muttalib, Banu Umayya, Banu Adi, Banu Tamim, Banu Taym, dukkaninsu alayensu, dukkan waɗannan Qurayshawa ne. Haka wasu suna ganin duk ma wani Qurayshawa. Wasu ma suka ebo ta da faɗi sama da haka, suka ce duk ma wani mai tsoron Allah shi ma alul baiti ne. Sai duk ma wani mai tsoron Allah cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama to yana cikin ahlul baiti. Har ma wani yake cewa law lam yakun ahluhu illa qarabatuhu sallal musalli ala taqi Abi Lahabi. Da a ce babu wani alayen Annabi sai na kusa da shi, sai dangin shi, to da mai sallah ma sai ce sai ya salati ga Abu Lahab, tunda shi ai danginsa ne. To wannan kauli ne da'ifi ne wanda kowa zai fahimci abin nan. Akwai bambanci tsakanin al da wali. Al'al ko al'auliya akwai bambanci. Da ce Allah ya ce in auliya'uhu illa almuttaqun, can auliya ake magana ba al ba. Saboda haka watakila wancan aya ita ta fusgi waɗannan har suke ganin cewa kowa ma daga cikin mabiyansa ana iya kiransa alun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. To akwai wanda suke ganin alayen Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne Banu Hashim da Banu Muttalib. Banu Hashim da Banu Muttalib, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu wa Banu Hashim wa Banu Muttalib shay'un wahid. Nahnu wa Banu Muttalib shay'un wahid. Mu da Banu Muttalib abu ɗaya ne. Saboda haka suna ganin waɗannan gidaje biyu da gidajen Qurayshawa ana kiransu alun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da aka yi hisaru Bani Hashim, lokacin da Qurayshawa a Makka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da zurriyarsa takunkumi, su ma Banul Muttalib suna cikin waɗanda aka yi wa sa wannan takunkumi, aka ƙi sayar musu, aka ƙi saya a wajensu, aka ƙi auren 'ya'yansu, aka ƙi auren musu, aka daina hulɗa da su gaba ɗaya, aka yanke alaƙa da su duka. Suka yi shekaru cikin wannan yanayi. To Banul Muttalib suna cikin waɗanda aka yi haka, aka yi wa haka. Shi yasa Annabi ya ce mu da su ɗaya ne. To wannan ya sa wasu sun ce su ma suna cikin abin nan. A Banu Hashim suka ce gidaje guda uku su ne Alu Abbas da Alu Ja'far da Alu Ali da Alu Aqil. Gidajen da suka fito daga abin da wanda suka fito daga cikin waɗannan gidaje, zurriyar wannan gidaje dukkaninsu Ahlul Baiti ne. Wanda suka fito daga gidan Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ko suka fito daga gidan Ja'far ibn Abi Talib, ko suka fito daga gidan Aqil ibn Abi Talib, ko suka fito daga gidan Ali ibn Abi Talib, waɗannan dukkaninsu suna cikin Ahlul Baiti. Wasu malamai suka ce matansa ma suna cikin Ahlul Baiti. Matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama su ma suna cikin Ahlul Baiti, wanda kuma wannan kaulin shine sahihi. Saboda haka in an ce alayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama ana nufin wanda suka fito daga gidan Banu Hashim ko Banu Muttalib, sannan kuma da matansa, waɗannan dukkaninsu iyalan gidan Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Wasu suna ganin cewa su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sadaka bata haramta gare su ba, kamar hadisin Zaid ibn Arqam da aka tambaye shi su waye alin Annabi sallallahu alaihi wasallam, matansa ba sa ciki. Hussein ibn Sabira ya tambaye shi matansa ba sa ciki, yace suna ciki, amma alul Nabi sallallahu alaihi wasallam hum man hurimu sadaqa. Sai yace wa hum alu Abbas wa alu Ja'far wa alu Ali wa alu Aqil. Yace su ne matan, su ne wanda aka haramta wa cin sadaka. Shi yasa a wata ruwaya ya cire su. To wasu malamai suka ce saboda shi ya fahimci cewa wanda aka haramta wa sadaka to waɗannan su kaɗai ne za su shiga cikin alul baiti. To amma wasu suna ganin cewa su ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam din baya halatta gare su sadaka, saboda su ma sun samu wannan kusanci na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su sun samu zamantowa iya alul baiti saboda suna auren Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata mata da ta auri Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah tana ƙarƙashin sa ko ta rasu tana ƙarƙashin sa, tana tare da shi, to wannan tana cikin alul baiti.